Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke ƙasar Saudiyya ita ce kan gaba a ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Sergio Ramos, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, kuma ƙungiyar ta ce za ta ba Euro miliyan 30. Ƙungiyar ta Al Nassr tana cikin jerin ƙungiyoyin da ke sha'awar ɗaukar ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Neymar ya ce 'yan wasan Afirka suna da hazaƙa da basira, amma suna nuna hazaƙarsu ne a ƙungiyoyinsu ne kawai na ƙasashen waje, kamar yadda ɗan wasa Neymar ya bayyana. Wannan shi ne dalilin da ya sa Brazil ke da gasar cin kofin duniya biyar, saboda 'yan wasan Afirka ba su da sha'awar wakiltar ƙasashensu na asali na haihuwa. 'Yan wasan kudancin Amurka da na Turai dukansu suna wakiltar ƙasashensu. Abin mamaki ne saboda 'yan wasan Afirka suna yin fice a duniya kuma suna taka leda a ƙungiyoyi mafiya kyau a zakarun nahiyar Turai, amma sai ka ga ba sa wakiltar ƙasashensu na asali, kamar yadda tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Neymar ya bayyana. A nan kuma, Arsenal ta linka albashin ɗan wasa William Saliba a kan kuɗin da yake karɓa a baya. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son ya sabunta kwantiraginsa, inda ta yi masa tayin karɓar Euro miliyan 120 a duk sati saboda fargabar da take na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ɗauke sa, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. A nan kuma, Chelsea ta kuma baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City damar tattaunawa da ɗan wasanta ɗan asalin ƙasar Croatia Mateo Kovacic, mai shekaru 29. A nan kuma, Manchester United da Barcelona da Inter Milan sun kwaɗaitu da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa Benjamin Pavard, mai shekaru 27, wanda ba shi da niyyar sabunta kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke ɗan wasan wanda kwantiraginsa zai ƙare a shekara ta 2024, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. A nan kuma, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiyya ya ce zai so ganin ƙungiyar Al Hilal ta haɗa ɗan wasan tsakiya Lionel Messi mai shekaru 35 da kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo mai shekaru 38, wanda ya koma ƙungiyar Al Nassr a watan Janairu. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasar Saudiyya na buƙatar ɗan wasa Lionel Messi ya koma ta kulob gasar domin ci gaba da fafata wasanninsa. A nan kuma, Chelsea za ta sayar da ɗan wasanta ɗan asalin ƙasar Senegal Kalidou Koulibaly mai shekaru 31, wanda ta sayo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kan kuɗi Euro miliyan 33 a bara. A nan kuma, kaftin ɗin Ingila Harry Kane mai shekaru 29 na son tafiya Manchester United a wannan kakar maimakon ya tafi wata ƙungiya a ƙetare, sai dai kuma yana iya haƙuri har kwantiraginsa ya ƙare kafin ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin zuwa dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Real Madrid na iya miƙa tayi ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin Harry Kane idan Karim Benzema mai shekaru 35 ya amince da tayin da aka yi masa mai gwaɓi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudiyya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ke ganin ɗan wasan idan ya barta za ta maye gurbinsa da ɗan wasa Harry Kane. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na tattaunawa da ɗan wasan Argentina mai buga tsakiya Alexis Mac Allister ɗan shekara 24 domin ɗauke shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a mako mai zuwa, kamar yadda fitaccen ɗan jaridar nan Fabrizio Romano ya tabbatar. A nan kuma, Joao Felix ya samu tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a matsayin aro daga ƙungiyarsa ta Atletico Madrid kwanaki kaɗan bayan da Chelsea ta sauya ra'ayi a kan cinikin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal mai shekaru 23. Joao Felix na iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a matsayin na aro. A nan kuma, Ruben Loftus-Cheek mai shekaru 27 ya amince ya bar Chelsea zuwa AC Milan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar.